إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan yammaci bayan wannan Asabat, Asabat 26 ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna karanta Alƙur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta a wannan masallaci daidai wannan lokaci. Muna fata Allah shi mana muwafaka da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan bayani tare da kyakkyawan aiki da husnul khatima, mu da masu sauraron baki ɗaya. Muna cikin Suratul Nisa, mun kwana aya ta 172 da ɗaya kai ko za mu tashi ta 172. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Kamar yadda ya gabata ayoyi da yawa da suka wuce, Allah subhanahu wa ta'ala yana raddi ga aƙidar Yahudu wan Nasara, musamman su Nasara da suke ƙoƙarin daga daraja Annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa ga darajar allantaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kore wannan, ya tabbatar da cewa shi Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ne ya zaɓe shi, ya halicce shi ta wannan hanya wadda ta saba ma yadda aka saba gaba ɗaya. To anan sai ce lan yastankifa almasih, shi almasih Annabi Isa kenan alaihi salatu wassalam, wato mai albarka, baya kyama, shine lan yastankifa, wato sam har abada ba zai taba kyama ba, an yakuna abdan lillah, ya zama bawan Allah. Duk abin da mutum ke rigima akan wa yake rigima? Su annabi, su Kiristoci akan wa suke rigima? Annabi Isa shi suke ma rigima ko? Wa suke ma nuna soyayya? Annabi Isa. Wa suke son ya ƙara ɗaukaka? To shi bai kyama ya zama bawan Allah. Don haka shi ya yarda shi menene? Abdullahi wa rasulu. To ina amfanin rigima su? Ina amfanin wannan kambamawa da suke yi? Don haka ya kamata idan kana kambama mutum ka tsaya ka yi fahimta irin tashi, ko ba haka ba? Kada ka wuce shi da fahimta wai dan kana son ya samu daraja madaukakiya. To irin wannan shi ke faruwa da yawa daga mutane har a cikin addinin Musulunci.
Sai mutum ya daga darajar wani mutum, ya ta girmama shi, ya ta girmama shi, har ya ba shi girman da ba nashi ba, wanda har ma kila shi wanda aka ba girman bai yadda yana da wannan girman ba, shi kan shi bai rude ba, sai dai shi wannan shi ya rude. Akwai kuma wanda shi ya rude ya ba kan shi girman kuma ya nuna a yi bashi ya yarda. Kaga sun zama kashi nawa? Kashi biyu kenan. Yanzu kamar Shehu Usman Dan Fodiyo rahimahullah wa tagammadahu Allah bi rahmati, ya yarda da abin da mutane ke yi mashi na wuce gona da iri? Bai yarda ba. Yaji an ce wai wata rana ana zaune da Shehu Usman Dan Fodiyo, sai aka ga yana matsa riga, gehen riga shi ruwa na zuba. Alaga ta mala, ya aka yi ga ka zaune tare da mu kuma ga riga ka ta jike? Eh, to wai wani ne can cikin teku jirgin ruwan shi ya kada, ya nemi agajin mu, shine muka sheka muka taimaka mishi, shine muka taimaka mishi, shine na rigar mu ta jike. Kaga wannan kadhibun alai, ƙarya ce suka yi mashi. Shi bai yi wannan ba, kun bai da haka nan ba. Saboda haka irin wannan abun ba daidai ba ne. An yi wa annabawa, an yi wa mala'iku, an yi wa mutanen kirki, malamai na Allah, waliyai na Allah, an kuma yi ma waliyan da ba da gaskiya ba, an yi ciwa-ciwa da su, an haɗa kai, an yi 419. Allah shi kare mu. Walal mala'ikatul muqarrabun, ko mala'ikun nan makusanta ga Allah. Mala'iku su ma hawa-hawa ne, akwai na koli, akwai masu bi musu, akwai masu bi musu. To cikin mala'ikun wayanda suka yi kowa daraja su ne al-muqarrabuna, makusanta ga Allah subhanahu wataala. Aka ce su ne al-karubiyuna allazina fi hawli al-arsh, wayanda ke kewaye da al'arshin Allah subhanahu wataala. Sannan akwai hamalatul arsh, wayanda ke ɗauke da al'arshi. Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Cikin wayanda suke na koli alkarubiyuna akwai mala'ika Jibril. Cikin hamalatul arsh akwai mala'ika Israfil. An samu dalili da ya tabbata akan haka. Don haka na kolin kolin su ne irin su mala'ika Jibrilu da Mika'il da Israfil. Duk cikin mala'iku ba masu darajarsu. Su masu ukun ɗaya ya fi biyu. Wanne ne? Jibrilu alaihi salatu wassalam shi ne shugaban mala'iku gaba ɗaya. Don haka Allah sai haɗa shi da annabawa, shi ke saukar da wahayi. Aikin shi ya fi na kowa, shi ne raya zukata, raya zukata da imani. Sai aikin mala'ika Mika'il yake da alaƙa da shi. Shi ko Mika'il alaihi salatu wassalam shi ke raya ƙasa da ruwan sama, shi ke kula da harkar ruwan sama da hitar da tsirin ƙasa. Da me ake rayuwa? Da ruwa da tsiri. To rayuwa ta duniya kenan ta gangan jiki. To da me ake rayuwa ta addini? A raya ruhi da imani da tsoron Allah da takawa da aƙida da ibada da wahayi. Wance yana kula da rayuwa ta imani, wannan yana kula da rayuwa ta gangan jiki. Ake suna da alaka ko bai da shi? Yana da alaka. To saboda haka Allah ya ce Annabi Isa Almasih bai kyamai ya zama shi bawan Allah ne ko mala'iku waɗanda suke makusanta ga Allah. To anan cewa walal mala'ika, kamar a ce Annabi Isa bai kyamai ya zama bawan Allah, ballantana mala'iku makusanta ga Allah muqarrabuna. Haka wayan suka fassara, irin su al-Imam Az-Zamakhshari rahimahullah yace a cikin tafsirinsa al-Kashshaf, ai wala man huwa a'la minhu. Annabi Isa bai kyamai ya zama bawan Allah ko wanda yake sama da shi, wanda ya fi shi. Wa a'zamu a'la minhu qadaran wa a'zamu minhu khataran, wanda ya fi shi girman daraja, wanda ya fi shi kuma ɗaukaka. Wa humul mala'ikatul karubiyun, yace su ne mala'ikun nan al-karubiyun allazina hawla al-arsh, wanda ke kewayen al-arsh, ka Jibrila wa Mika'ila wa Israfil wa man fi tabaqatihim, da wanda suke daidai da matakin su.
Kenan me yake nufi a nan? Mala'ikun na al-muqarrabuna sun hiwa, sun yi Annabi Isa alaihi salatu wassalam akan wannan fasara. Lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Sai yake fahimtar cewa an fahimta, an ɗauki, an faɗi na kusa ne, sannan aka faɗi wanda ya shi. Ma'ana wannan aƙida ce yake ginawa cikin aƙidar su da shi da irin shi, cewa mala'iku sun fi mutane daraja. Idan aka ware jinsin mala'iku, aka ware jinsin mutane, wani ɓangare ya fi daraja? Babban magana ne. Kama a ce a ware ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, wani ɓangare ya fi daraja? A kun ga wannan an sa mutum muku wahala. Maza sun fi ko? Saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, amma ɓangare da ɓangare, ba abin guda guda ko ba guda guda ba. Ya an bi daga daga kan wata tahi wani ko. To su mala'iku su kuma da mutane, jinsin mala'iku, jinsin mutane, idan aka ware mala'iku nan, mutane nan, wanne ne ya fi girman daraja? Malamai sai suka yi saɓani. Wayansu malamai suka ce mutane sun fi daraja, wayansu kuma suka ce mala'iku sun fi daraja. Layin mala'iku suka ce ya fi daraja bisa ga layin mutane. Amma ya kabi guda guda, to yaya? Ainihin ma sai an tsaya an duba ko. To saboda haka ƙarshen ta duka za a je a ce to shugaban mala'iku shine wa? Mala'ika Jibril. Shugaban mutane shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da shi da shi wanne ne yake wani? Kaga nan ma an fafata. To su Mu'tazila ɗan bid'a ne. Shi wannan malami da na karanta bayanin shi ɗan Mu'tazila ne, ɗan bid'a ne ta i'tizal. Amma akwai ilimi, akwai luga, akwai balaga, akwai iya tafsirin Qur'ani. Allah ya hore mishi. In dai a hidda sirrin larabci ne a cikin Qur'ani, to ba a ja da shi, yana cikin na gaba gaba. To amma wajen aƙida ya samu matsala, ya samu tangarɗa, sai ya fada layin Mu'tazila, wanda suke suna musun wasu siffofi na Allah subhanahu wataala, suna tawilin su. Sannan kuma irin wayannan abubuwa da ake saɓani yana yin daban da Ahlus sunna. Da haka jumhurin malamai sun tafi akan cewa jinsin mutane ya fi jinsin mala'iku ya aka bi layi, ya aka raba biyu kashi kashi daban-daban, saboda cikin mutane akwai wanda ya fi mala'iku, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-Imam al-Baydawi rahimahullah yake cewa, yake bashi amsa, wa jawabuhu anna al-ayata lirradd ala abadati al-masih wal malaika. Yace Malam Zamakhshari, ita wannan aya raddi ake yi ga masu bauta Annabi Isa da masu bautan mala'ika, mala'iku. Akwai masu bautan mala'iku kamar yadda aka samu masu bautan Annabi Isa da sauran wasu annabawa. Fala yattajihu zalika, dan haka bayanin da yayi bai zai daidai ba haka. Ko da an sallama cewa ta tsaya ga batun su ikhtisasuha bin nasara, ta keɓanta ga su nasara, fala'allahu arada bil adafi al mubalagha bi i'tibar at takdir duna takbir. Yana yiwa ana nufin wato an keɓance wannan magana ne ta hanyar lura da yawa ba girma ba. Wato lan yastankifa al masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Sai dai a ce a wajen yawa sun fi mutane, ba ana nufin wajen girman daraja ba, domin a wajen yawa babu saɓani. Mala'iku sun dama mutane da sauran abubuwa da yawa sun shanye. Yanzu kowane mutum ma mala'ika nawa tare da shi? Tun daga nan aika gane nan babu ja. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin idh yatalaqqa almutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akalla kowa na da na dama da na hagu masu rubuta ne ayyuka shi, da na alheri da mai rubuta na sharri. Akwai kuma mu'aqibat, Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai kuma qarin wanda ke zuga ka ga da'a. Kaga akalla ba a rasa mala'ika huɗu zuwa biyar tare da kowanne mutum. Sannan kuma sama gaba ɗaya, kowace sama babu wani masokar tsintsiya, duk mala'iku ne. In kuma suka sauko nan sun zo aiki ne, amma can ne wurin zaman su. To wayanda ke saukowa nan suna aiki da kuma sun nunnunka mu ninkin ba ninki. Kowane ruwan sama da ke faɗowa, aka ce kowane duk yana tare da mala'ikan da ke kula da shi. Kowane tsiri da ke hitowa akwai mala'ikan da ke kula da shi. Kawai saboda haka ya kaga ya ce to wurin yawa ake nufi, ba wurin girma ba. Ka kaulika, kamar ka ce asbaha al-amiru la yukhalifuhu ra'isun wala mar'us. Kaga irin wannan larabci ne aya ce. Yace yau sarki ya waye gari wani shugaba bai saba mashi ko kuma wanda ake shugabanta. Ra'isun wala mar'us. To da ra'is da mar'us wanne ne yafi? Shugaba da wanda ake shugabanta. Ai shugaba yana gaba ko? To duk da haka ana iya kawo mar'us ya zo bayan shi. Wato kamar a ce babu wani uba, ba wani uba ko ɗa da ke saba masarki. To nan kaga wanda aka kawo daga farkon girma ko wanda aka kawo daga baya? Babu wani uba da zai saba ma doka ko kuma ko ɗa ko kuma balle ɗa. Kaga menene na farko ya girma ko na biyu? Na farko ya ce to ana yin haka nan, ana yin haka a kawo babba farko, ƙarami ya zo baya, ko kuma ƙarami farko babba ya zo baya, duk ana yin haka. Saboda haka wannan lafazi ijtihadin wa'ansu ne suka yi amfani da shi suka fifita mala'iku gaba ɗaya akan mutane gaba ɗaya, amma ba shi ke nuna haka ba. Malamai suka, wannan malami mai dawo ya ce kuma ko da an kaddara haka aya take nufi, tsakanin Annabi Isa take magana da mala'ikun. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Ai Almasihu Allah ya ce, bai ce al'insu ba, bai ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka ko da muqarrabuna suna gama Annabi Isa, to bai tilasta ta nuna ma'anan suna gama Annabi Muhammad. An fahimta ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan dai maganar mayan malamai ce, sai mu ba musu abin su, amma dai abin da ya fi rinjaye kenan in aka tankade aka rairaye, Annabi Muhammad khairul khalqi ajma'in, fiyayyen halittun Allah ne gaba ɗaya. To dama da cikin halittun mala'iku su ne suke takara da mutane. To aka cire su, ina wanda ya rage? In ya wuce su kaga shikenan kuma ba wanda ya rage. Shi yasa ake ce mishi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi ajma'in, fiyayyen halittu gaba ɗaya. Kuma lokacin da mala'ika Jibril ya ɗauke shi aka yi mi'raji, suka yi Isra'i daga haramin Makka ko zuwa Baitul Maqdis, daga nan yayi mi'raji aka hau sama daga Al-Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, aka je sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Da aka kai wani wuri sai ce to ni iyaka inda nake tsayawa nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne cikin mu mala'iku akwai iyaka inda zai tsaya, ce to ni an kawo inda zan tsaya, kai kuma sai a ci gaba. Sai da ya kai Sidratul Muntaha sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce Annabi Isa bai kyama ya zama bawan Allah. To duk mutumin kirki bai kyama ya tsaya matsayin bawan Allah. Duk wanda ya nemi mukamin da ya wuce na bawan Allah, to wannan mai ƙetare iyaka ne, dan guluwi ne, dan ƙetare iyaka ne. Wanda kuma ya nemi ba wani mutum mukamin da ya wuce na bawan Allah, ya ɗaga shi zuwa sama, to shi wannan ma mai ƙetare iyaka ne, ba addinin Allah yake yi, ƙetare iyaka yake yi. An fahimta ko? Don haka ya fita layin da ba nashi, ya shiga layin da ba nashi ba, ya shigar da shugaban shi layin da ba nashi ba. Don haka kowa, in kullu man fi samawati wal ardi, ya Allah ya ce.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة
Kullu farda. Allahu akbar. Kaga aya ta gama wannan magana. In Kullu man fis samawati wal ard, duk wanda ke sama, su ake sama? Mala'iku, wal ard, da wanda ke ƙasa, su ake ƙasa? Mu da sauransu. Illa atir rahmani abda, kowa sai ya zo ma Allah matsayin bawa, babu wanda ya wuce nan. Duk darajar mutum, duk darajar mala'ika, duk darajar wani makhluki bai wuce bawa ga Allah. Don haka ashe ba Annabi Isa ne kawai bai kyama ya zama bawa Allah ba, kowa da kowa ne. Laqad ahsahum wa addahum adda, Allah ya lisa kowa, ya kyarge su kyargewa. Wa kullum, dukkan su bayi, atihi, za su zo ma Allah yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fardan, dai dai dai, kowa zai zo ma Allah, kowa sai ya magana da Allah, babu kowa tsakanin shi da shi. Laisa bainahu wa bainahu tarjuma. Saboda haka kowa ya tsaya matsayin shi. Kakka yadda ka na yi mukamin da ya wuce bawa Allah, kakka yadda ka ba wani mutum mukamin da ya wuce na bawa Allah ko mala'ika. Wa man yastankif an ibadatihi, Allah ya ce duk wanda ya kyama ga bautar shi, ya nemi dagawa daga nan, wa yastakbir, ya girman kai, kaga girman kai ne a shi, fa sayahshuruhum ilayhi, da sannu Allah zai tattaro su zuwa gare shi, masu wannan girman kan, jami'a, dukkan su za su gaba da Allah, za su yi bayani. Saboda haka kowa ya tsaya inda matsayin shi, kowa ya tsaya ga matsayin shi. Allah ya taimake mu da haka. Wannan ita ce aqidar musulmi, ita ce aqidar mutanen kirki masu bauta Allah. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما، فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allahu akbar. Allah ya ce fa ammal ladzina amanu, amma wanda suka yi imani, suka yi kenan, suka tsaya inda Allah ya tsaye da su, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka nagari wayanda annabawan da aka aiko musu suka zo musu da shi, babu bid'a kenan. An sun yi tauhidi, babu shirka, sun yi ibada kuma babu bid'a. Fa yuwaffihim ujurahum, wayannan Allah zai cika musu ladan da su. Allah ka sanya mu cikin su. Wa yaziduhum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, wato zai nunnunka musu. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Saboda haka masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Allah yana nunka masa saboda haka. Saboda haka shine wato yuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli. Ga aiki dan kaɗan a baka lada mai yawa, kuma a ƙara, kuma a ƙara. Akwai hadisi ingantacce ruwayar Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sadaka da koda loma ɗaya, ya ciyar da wani bawan Allah, Allah zai yi mai renon ta har ta zama kamar dutsen Uhud. A kyautata niyya, a yi ikhlasi wajen kowane aikin alkhairi, Allah yana ƙarawa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Sai Allah ya ninka mutum ninkin ba ninki. Saboda haka ikhlasi, gwargwadon ikhlasi ne gwargwadon yadda ake ninkawa. Shi yasa in sahabi ya ba da mudu ɗaya, sai ku kan ba da duk hatsin garin ku, duk hatsin garin ku ka bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko alama bai kai mudun ɗayan su ba, ko rabin shi ma bai kai ba. Kaka yi tsammanin irin ka ake nihi tsakanin su sahabbai, tsakanin as-sabiqun al-awwaluna da wanda suka zo daga bayan su, su ne ma annabi ya magana a kansu. Tsakanin irin Bilal da suka musulunta tun farko, tun da asuba, da irin su Khalid bin Walid radiyallahu anhu, shine ya taba Bilal. Annabi ya ce wallahi inda irin ku su Khalid, irin su Bilal zai yi sadaka da mudun dabino ɗaya, to wallahi ɗayan ku ko da ya ce da kamar dutsen Uhud da zinare ba da dabino ba, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ba zai kai kamar mudu ɗaya nasu ba ko rabin shi. To ya har tsakanin wayancan ne da su zamanin su Suka musulunta zamanin fatahin Makka, lokacin cin Makka, shekara ta 10, bayan an shekara nawa kenan? Kaga ga shekara 10, ga 13 can, 23 kenan. To aka ce ina ba su zama daidai. Saboda haka balle daɗa daga can zuwa yanzu yan baya wane mu? Wai wani mutum yanzu har yana takara da Sayyidina Abubakar, yana zagin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da Ummu na Aisha yake faɗa, shi nan dan bayan bayan gida. Allah sauka. To Allah ka yi mana ƙari cikin falalarka. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Wa amma allazina stankafu, amma wanda suka kyamar tsayawa ga inda Allah ya tsaye da sunan bayan Allah, wastakbaru, suka yi girman kai, suka wuce inda Allah ya aje su, fa yu'adhibuhum, Allah zai musu azaba, azaban aliman, sai ya tawkidin lafazi, azaba mai radadi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ba za su samu ma kansu koma bayan Allah ba wani majibinci wanda zai zo ya tare ya hana a sa su cikin azaba, shine waliyi. Ba su samu wani waliyi, masoyi mai ɗaukan nauyin kare su daga shiga cikin azaban, wala nasira, ko wani mai taimakon da zai zo in sun shiga ya hito da su, babu shi, ba wani isa. To abin da an mafita kawai tun yanzu a gyara. Allah ka taimake mu. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhan nas, sai Allah ya dawo kuma ya kira bayan ya faɗi abin da ya gabata na tantance haƙiƙanin aƙida wajen fahimtar matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da sauran annabawa da mala'iku. Sai kuma ya ce ya kira ga mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku mutane, a nan kowa ya shiga. Qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa bayani wato dalili, hujja ta zo muku daga Allah mahaliccin. Menene wannan hujja? Alqur'ani, wahayin da ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya aiko shi ne ga kowa, mutane da aljanu da kowa da kowa. To shine Allah yake jaddada muna, ya ce ya ku mutane, haƙiƙa dalili ya zo muku min rabbikum, daga Allah da ya halicce ku. Wa anzalna ilaykum nuran, kuma mun sauka muku da wani irin haske mubina, wanda yake kuma mabayyanin haske ne, shine dai Alqur'ani mai girma. Don haka Allah na nanata mana, yana jaddada mana wannan Qur'ani shine hujja, wannan Qur'ani shine haske. Wanda ya riƙe shi ya kafa aqidarsa a kai, da ibadarsa a kai, da mu'amalarsa a kansa, to haƙiƙa ya ɗora akan hujja, ya ɗora akan haske. Wanda ya saki karantarwa Qur'ani wajen aƙida, wajen ibada, wajen mu'amala, haƙiƙa ya ɗora akan rashin hujja da dalili, ya ɗora akan duhu ba haske ba. To Allah ka tabbatar da mu a cikin haskensa. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu billah, to amma waɗanda suka yi imani da Allah, ana ƙara jaddadawa, ai can ya faɗi shi ko, fa ammal ladina amanu wa amilus salihat fa yuwaffihim ujurahum, hada imani ne. To sai ƙara dawowa da shi don wata ƙarin hikima. Fa ammal ladina amanu billah, amma waɗanda suka yi imani da Allah, kaga na an faɗi abin da aka yi imani da shi dan, wa atasamu bihi, suka yi riko da shi, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Menene riko da Allah, da igiyar Allah? Riko da Qur'ani. Qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Don haka riko da shi shine tsaya wa Allah ne, shine riko da igiyar Allah ne.
Fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, wanda duk suka yi haka Allah zai shigar da su cikin wata irin rahama ta daga gare shi. Allahumma adkhilna fiha. Wa fadlin, da kuma falala da ƙari. Kenan rahmatin minhu aljanna, wa fadlin da falala shine ne ƙari. Lillazina ahsanu husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce wanda suka kyautata aikinsu, kaga shine amanu billahi wa atasamu bihi, suna da alhusna, mafi kyawun sakamako shine aljanna, wa ziyada da ƙari. Shine ne ya ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, zai shigar da su cikin wata irin rahama, domin wanda ya shiga aljanna ya shiga rahama. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima, duk wanda aka raba shi da wuta aka kai shi aljanna, Allah ya mishi rahama. Allah ka yi mana rahama. Yace wa zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. To nan sai ya ce wa fadlin da falala, al-imam al-qasim ya ce yatafaddalu bihi alaihim ba'da idkhalihim al-janna, wato Allah zai musu wani ƙarin falala bayan ya shigar da su aljanna. Da me zai musu? Kan nazari ila wajhihi al-karim, kamar zuwa ganin Allah, shine ziyada da shine fadlun a nan. Wato za su shiga aljanna kuma za su ga Allah. Ganin Allah nan kuma ya fi aljanna daɗi. Allah ka ba mu dama. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Amma wasu kan yawma idhin la mahjubuna, sha muka je za a yi za su gani. Allah kare. Wa ghairihi, banda wannan ganin Allah, Allah na ƙara musu abubuwa min mawahibihil jalila, na baiwar shi wanda suke mai yawa, shi kadai sai iyaka abin da zai ƙara mu bayan shi. Dan haka aljanna ma ta wani ta fi ta wani. Kai ka san da kanka, ni ma na sani da kaina, in aka je wurin shiga ba da tsammanin in shiga irin ta wani, ko ba haka ba? Ta wani ta fi ta wani. Kai kana tsammanin ka jera da irin sai na Abubakar, irin su Bilal, irin su Khalid bin Walid? Ina kana tsammanin ka jera da sahabi, almajirin sahabi ba, almajirin almajirin shi, a dai je kasa, a dai je kasa. Amma muna fata Allah ya haɗa mu da su, Allah ya haɗa mu da su, domin akwai falalar Allah. In ya ga dama sai mutum promotion. Allah ka yi muna falalar ka. Wa yahdihim, kuma ya shirye da su, ila siratin, ilaihi, zuwa gare shi, siradan, wato ta zama zuwa ga hanya mustaqima, wato miƙaƙƙiya. Wannan wanda Allah ya taimaka ya so shi, sai ya shirye da shi ya hau hanya daidai, ai ya cimma wancan bayan Allah a shiga da su, shiga da su. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kaga alhamdulillah mun samu malama. Duk wanda ya bi Allah da manzonsa to yana tare da waɗannan da Allah ya ni'ima. Sai ce daga annabawa da shahidai da salihan bayi. Wannan tafiya da su ta yi daidai, ta yi kyau. Tafiya da su a ce su ne abokan tafiyarka, to aikin ka ne sai ya kamata nasu, sai Allah ya haɗa ka da su. Ko da gidan dai da bambanci, amma dai kana maƙwabtaka, ina lahi. Allah ka ba mu. Sai ce zalikal fadlu min Allah, wannan falla ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya sai zan masani da wanda ya kamata ya shiga. Sai Allah ya ce yastaftunaka. Ba ka bari a shiga da gado. To Allah ya kai mu lafiya. Eh, to Allah ya kai mu lafiya. Barakallahu li wa lakum.